Shugaban kwamitin Majalisar Dattawa kan ilimi matakin farko da na sakandare, Sanata Ibrahim Gaidam, ya tabbatarwa da al'umman ƙasar nan ƙudurin Majalisar Dattawan na kammala ƙudurin aiwatar da shirin samar da tsaro a makarantun ƙasar nan. Sanata Gaidam ya bayyana hakan ne a lokacin taron jin ra'ayi da hukumar kwamitin majalisar a kan ilimi matakin farko da na sakandare da hukumar ilimi matakin farko ta shirya game da duba yadda ake gudanar da ayyukan ɓangarorin ilimi da warewa a kasafin kuɗi da sauran kuɗaɗen da ɓangaren ke samu daga sauran hukumomi masu zaman kansu da na gwamnati na ciki da wajen ƙasa, wanda ya gudana a ɗakin taron kwamitin a Abuja. Ya ce biyo bayan garkuwa da ɗaliban makarantar sakandare ta Dapchi da ke jihar Yobe ake fuskantar firgici a ɓangaren ilimi a yankin Arewa. Ya kuma ƙara da cewa lamarin 'yan bindigan ya yawaita a yankin arewa maso yamma da arewa ta tsakiya, wanda ya haddasa kulle makarantun jihohin Zamfara, Katsina, Kaduna da sauran jihohi. Sannan sai ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta ƙara aikewa da rundunar soji inda lamarin 'yan bindigar ya fi tasiri.
Ka kuɗi gamma su tsaya su duba su yi abin da zai taimaka a sa security, tsaro sosai a makarantu, so that ba za a bari 'yan ta'adda, 'yan bandits su ɗauka mana yara ba. To kuda yanzu abin da muka yi yau, muna so mu gani wanne agency ne na foreign agency na wanne kasa ne suka bayar wani donation game da wannan shiri na a sa tsoro a makarantu su taimaki Najeriya gammu, me suka yi? To na kuɗi wanne foreign agency ne, su nawa ne, kuɗi nawa suka yi contributing, federal government na Najeriya nawa ta bayar, wannan kuɗin da aka iya aka kashe su? Ba wai bincike muke yi ba, muna so mu san tabbas me aka yi da wannan kuɗi. Sannan muna so dan bayani. To kowane agency sun turo mutane, Minister of Education sun turo representative nasu, kuma sauran agencies kamar UNICEF ma da kanta sun so su donors kuɗin su za su bayar, amma matasan su ne suke controlling, su suke controlling kuɗin su, ba sai abin da suke so za a yi. To wannan ma da yake akwai dan kuskure, mu muka san problem namu da ya kamata mu ne za mu ce kuɗin da kuka kawo ga abin da za ku yi mana, ba wai su su je sai kuɗin ga abin da za mu yi ba. San problem namu ba. Duk da haka dai yanzu an gaya hankalin su, nan gaba an za su ba mu kuɗin ma su karɓa abin na written document a wajen mu a rubuce cewa ga abin da suke damu, duk kuɗin da za ku kawo ku yi channeling ga abin da za ku ba abin da za ku yi, ba ku ba ne za ku gaya mana ga abin da za a yi. In a nutshell dai abin da yake akwai, ana zancen tsaro ne a makarantun primary schools da secondary schools a ƙasar nan, saboda yara su yi karatu a cikin kwanciyar hankali, iyaye su kwantar da hankalinsu, su tabbatar cewa bandits ɗin nan, 'yan ta'adda, ba su kwashi yara su tafi ba. To ai 'yan community din ma 'yan ta'adda su zo kwashe su suke, ko ba ka san da haka ba? Kwashe su suke, suna da hankalin za su tsaya ka doka wani mataki ne, su ma suna ji gudu suke, ko ba haka ba ne? Kawai dai abin da yake akwai, federal government su ne suna da security, su san abin da yadda za su yi su kashe wannan wuta na rashin security. Ya kamata federal government da duk wannan aikin su ne, tunda state, at the state level. Na ina gwamna a Yobe shekara 10 da wani abu. Ba ni da yanci in gaya wa ko DPO ya yi kaza ko kada ya yi kaza, sai commander ya bashi magana daga police headquarters, ko ba haka ba ne? Muna appealing to government, ko yan jarida ne, ku je ku tallance sosai, government su tayi sai wani abu, federal government wannan aikin su ne, is one of their responsibilities ne su yi haka, su ba da tsoro ba ma makarantu ba, jama'an Najeriya ma gaba ɗaya, ko ba haka ba? Aikin na yi mutane a hanyar Kaduna, a je Niger su kwashi yara, kana kwanciya gidanka su buga ma ƙofa su ɗauke ka su tafi. To wannan ya kamata gwamnati ta tsaya a kafanta sosai da ƙarfi da komai, ya sami jami'an tsaro masu tsoron Allah, ko da yake ba za ka san waye ne mai tsoron Allah, waye ne baya yana tsoron Allah, ba wanda ya sani, ko ba haka ba ne? Saboda haka wannan responsibility na federal government ne. Mu a majalisa za mu yakacin ƙoƙarinmu a wannan, za mu jingina da wannan Kwamiti din da muka yi public hearing da report din da sauransu, sai mu yi recommending federal government su tashi tsaya kan tsaro, rashin tsaron su zama babu.
Za mu je mu karɓi waɗannan saƙonnin, idan muka dawo za mu leƙa ƙasashen ƙetare da labaran kasuwanci har ma da na wasanni.
Ina son ɗan sandan da a shirye yake